Baka ji ba.
Waye shigo da kai nan?
Ah, ni ma.
Waye ce ka shigo nan?
Ni Alhaji tura ta kai bango.
To tura ta kai bango sai ka shigo? Tura ta kai bango ta ce ka shigo?
Alhaji, bi na hankali ya zauna lafiya. Kudi kuɗi ina bunka kuɗi wata 5. Alhaji, ka bani kuɗi.
Zo nan, zo nan, kai min kar kai min can ciki. Faɗi maganganun ka ma ta tsaye tsuguna ka faɗi maganganun.
Alhaji, tura ta kai bango.
To tura ta kai bango ya aka yi?
Alhaji, kuɗin sukari fa ana bina da yawa. Gashi na wata 5 baka
Tsaya tsaya. Menene?
Kuɗi na wata 5. Ka ce za ka da min wata 3. Har yanzu baka bani ba.
Kuɗinka na wata 5 na ce zan haɗa ma na wata 3.
Da ba kana faɗi za ka haɗa min na wata 3 ba. Yanzu gashi wata 5. Gashi dina na gifta masu sukari suna damuna.
To tun ka ci sa'a ma ana baka bashin sigari.
Yanzu an daina.
Ka ringa karɓo min ma mana nima. Je ka na ji.
Ya za a kenan?
Na ji, je ka.
Sai ka bani wani kadara mana wanda zan samu riƙa sayan shayi.
Ko kuɗi ko in baka wani abu.
Eh.
To ɗauki abin da ka gaya ma. Ka ce ni na ajiye dan wahala shigo ɓarawo, ina tare da ɓarawo.
Alhaji, kullum zan hana ido na bacci, amma kai baka ganin bacci abin da nake.
To ba dai ka gaya min ba, zan ɗau mataki.
Yunwa ta cinye na sai.
To. Na ce ba dai ka gaya min ba.
Za ka bani koya.
Oho.
Kadara ba.
Ka je, na ce zan zo.
Kai, Alhaji ba kyau.
Kai kana da kyau.
Ba kyau Alhaji. Amma duk da haka zan ɗan ɗauki ko da madara ne.
Nan duk wanda ka ɗauka ba a maimakon aikinka. Shika. Shika. Lallai za ka bar gidan nan, je ka.
Ni gwara ka san yadda za ka daina. Wata 5 ba wasa ba.
Ai gidan za ka bari ma.
To. Abin da ba gado.
Na ga alama ka shaura ka ɗan ka ci ubana.
Abin da ba gado ba. In ka bani wani ne zai sai.
To fita mana.
Wanda kadara ma mai zai kare. Alhaji Bushasha ma an ci ya aiko ɗan shi.
To Alhaji Bishasha banza, ni da Alhaji Bishasha ɗaya ne. Sha ina bacci kai ni ban san yanzu haka ma ɗaukar min wani abu ba sani ba. Ina bacci kawai sai ne yana ya tashe ni. Yanzu haka sai da ya gama caje ɗakin sannan ya ɗauki abin da ya ɗauka. Wallahi Allah. Kai ni ban ma yadda ba ma ya min sata, wallahi ban ma yadda ba ma. Kai tsaye kawai sai ganin sa na ya kai na. Ka alƙur'ani ban yadda ba ma sam ya min sata. A ina wallahi mun sata.
Yake sa rayuwa ta kamar kasa ɗin. Allah, Allah wallahi. Ina son bala'in kasa ɗin. Kasa ɗin yana. Yi. Yanzu so nake idan Alhaji ya fito ba shi shawara game da sana'a. Kin ga zaman banza da muke a gida bai dace ba. Ni zan gaya mai ya kawo mana abin sana'a mu ji me zai ce.
Wa ya samu wannan kasan nan?
Kallo muke yi Alhaji.
To na ce a daina, shi ya sa ku kwanaki na hana ku shigo mun falon nan ko?
Ba za ka haka hana mu shigowa nan mu da muke tare da kai kuma Alhaji.
To ni na ce a daina samun irin wannan kasan.
To Allah baka haƙuri, bari mu gama kallon za mu daina.
A cire. Na ce a cire ko?
Yi haƙuri dai mu gama kallon wannan.
To na ce a cire. Addinin su da tarbiyyar su ba ta daidai da tamu ba.
Haka ne, to ai sha'awa ce.
Al'adar mu ba iri ɗaya ba ce.
Ai an san al'ada ba iri ɗaya ba ce, amma ai sha'awa ce. Mu ma suke sayan namu kuma suke tafiya da shi can.
Kin ga zan cire rugurguza.
Kai.
Kana.
Assalamu alaikum. Alaikum.
Wannan ya dawo da mota?
A.
Mai ya zama jidali a gari.
Na kwana.
Na kwana ja. Na gajiya. Na lafiya. Na manta. Na shahaba alai. Na gajiya.
Lafiya lafiya.
Na lafiya ya gari.
Lafiya.
A ɗazu da safe ina shara nan falon ka. Sai ga wasu kuɗi.
To.
Kai da su.
To. Malam Dangana. Kun ga inda Dangana ya fi ku kenan. Inda ku ne kuka tsinta ba za ku bai mutane ba.
Saboda me?
A hawaye sau nawa kowa dangane to kai ma ga wannan ladan tsintuwa ko.
Alhaji. Madalla.
Mu ba za a ba mu ladan ido ba.
Madalla.
Ladan idan me?
Allah amfana.
A'a, ba mu Kallo da muka yi ba.
Allah amfana. Alhaji. Ina waje.
To in ya dawo don Allah ka zo kai mun magana.
To shikenan.
To sai an jima.
To hajiya.
Sai an Mun ba ka haƙuri, ya kamata ka bari ai.
To madalla. Na yau.
Ka ɗauki TV ka saya mana, ka sa mun sa a ɗaki, ba ka saya mana bidiyo ba. Ai ya kamata mu ma ka saya mana. Ai ya fi so kullum mu dinga zuwa falon shi muna zama. Kuma ga shi abokan.
A dai kwantar da hankali magana ta wuce kowace zan saya mata wannan kowace ta sake tako min nan ta zo ta zauna.
Ai dama hankalin mu a kwance yake ai. To Allah ya nuna mana.
Domin takarduna duk batan min da su kuke yi.
Ai mu ko matan ka ne, dole ko mu zo samun ka.
Ku tashi ku je ku ku tashi ku je ku zauna.
Ke?
Na'am, malam.
Wai me kike yi a ɗaki ne ke?
Wallahi ina ta ɗan aikace-aikace ne. An dawo?
Kina aikace aikace ko kina yin kina bitar karatun?
Ɗan kayan yara nake ɗan da zuwa.
Ni ba na sha gaya miki dama.
Eh.
Kin ga yaran nan duk kin bar su haka. Kuma su mata su ne idan duniya, su ne rayuwar yara.
Ƙwarai da gaske.
Na sha gaya miki magana ina ce miki Annabi ya ce hibzul gulami sagir kan naqshi bil hajri wa hibzul rajuli ba'da ma yakbiru kal kitabati al ma'i.
Allahu akbar.
Na sha gaya miki wannan. Yara idan aka koya musu karatu tun suna ƙanana, kaman ka zo kai zane ne akan dutse. Babban mutum ko ya haddace abu, to daga baya zai zube kaman ka rubutu ne akan ruwa.
Allah sa mu dace, malam.
Shi yasa nake gaya miki cewa yaran nan ya kamata tun suna ƙanana. Kin ga mu abubuwa yayi mana yawa ne.
A da.
Neman abincin nan yayi wahala. Tun suna ƙanana, tun da karatun nan an koya miki kin iya, ke ma sai ki dinga ɗan cuccusa musu abubuwa. Kuma bayan wannan abu na biyu, na sha gaya miki maganar gashi ɗin nan da maganar kitso.
Ai haƙuri, malam.
Kitson nan fa tsaya tsaya. Kitson nan da kuke ganin sa yana da muhimmanci a musulunci. Mace ta dinga barin gashin kanta ɗin nan a waje haka kuke haƙun kun fita ma unguwa. Me ya fa'ida irin wannan? Mala'iku ba sa zuwa gun da gashi yake na mace a waje.
Salamu alaikum.
Ya kamata ki dinga rufe ainihin gashin kanki.
Malam, ana sallama.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalamu. Magana nake ke miki motsa.
Aran ma ina nan.
Ba ina ji.
Wane ne?
Naka ne?
Shigo mana. Shiga daga cikin ɗaki.
San da zuwa, na wuni.
Aran ma a. Lanki daɗe.
Na gajiya.
Lafiya lau.
To madalla.
Ya yara.
Shiga daga ciki, ci gaba da bitan nan ba.
Lafiya ƙalau.
Bismillah.
Ya hayya ya mu ya zalzala da ikram.
Aran ma.
Sinaka?
Lafiya lau.
Salamu alaikum. Ya gaji lafiya kalau.
Lafiya lau. A lafiya lau. Lafiya kalau.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Ya yau ɗin nan.
Alhamdulillah.
Jama'a da lafiya ne nake ganin ka yanzu?
Eh, lafiyar kenan aran ma. Wallahi wani ɗan lamari ne shige min duhu.
Haka ne. Haka ne.
Kuma ni ina ganin abu ne mai sauƙi a gona, to kuma ya ni abin ya ɗan shigar min duhu.
A babu komai insha Allah, duk mai sauƙi ne abin Allah.
Wato ka san dai yadda muke da Alhaji Ibro.
To Alhaji Buro?
Eh, mai siminti ba?
A na san yadda kuke da shi, na sani.
Eh. To shi dai ɓaci rai ne isa shi ya ɗan aikata wani abu kuma wanda shi kansa abin ya zo ya dame shi.
Haka.
Ina jin wata ilma ka samu labari shikan tsigai da shika uku ba?
Shiga uku.
Shika uku.
Yo me ya kai shi wannan hauka?
Wai ɓaci rai can ne a gurin ciniki yaran ma. Wai an taɓo shi akan harkar kuɗi. Ina shigowa gida dama da wannan sambatu i shigo. Lafiya lafiya ina shi dai ta ƙyale shi. Yace kar ta dame shi suna yi ina yi sai yake ke ka rabu da shi in ba haka bin za ta fi gidansu. Sai kuwa maka mata shika uku Allah gafarta ma.
To wai me yasa mutane suke irin wannan?
To ne
Shiga uku idan ba mutum ya saki matarsa uku sai al'arshi ta yi motsi.
ai
Kuma ma'aiki yana cewa abgarul halali ila Allah at-talaqu.
Allahu akbar.
Abinda Allah baya son sa kuma halal ne saki. Me yasa mutane suke irin wannan?
Ai ya saba ka'ida addinin musulunci shika uku nan an yi hani ma.
Ibro da hankalinsa kuma haka.
To wai bayan ya shi na haram ma sai ya turo bawo yake ina son gani na.
Haka. Haka.
Ashe ba neman wani abu yake mun ba Allah gafarta malam, kuɗi ne ya ɗauka ibani su da komai da komai na magana harkar aure na. Wato ni dai abin da na ce a ran wannan lamari ya ɗan shigar mana duhu.
Haka.
Ya ce duk wata harka da ake yi ta aure zai bani domin jan auri wannan mata tasa auren shika buta. Yake gun da zan je ma wajen fira da ita kan ne da mu ido huɗu da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma bayan sati ɗaya in nemi wani dai dalili da zan sako ta in yi so ta koma hannunsa.
To tsaya, tsaya don Allah. Tsaya. Shikan nan ne da yi saki uku Bai halatta daman matan nan ta zo ya sake dawo da ita Tsaya, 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 tsaya naka.
ba da kuɗi na nan aura ba.
Bai halatta ya dawo da matan nan tasa ba dama sai ta auri wani mutum. Dan me? Saboda Allah ya ce fala tahillahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Idan mutum ya saki matarsa saki uku, to bai halatta ba ya dawo da ita sai ta auri wani mijin, ko wannan mijin ya take ta taku sayi. To amma ku abin da kuka kullo, shari ko kullo wa kanku.
To ma lafiya warware mana ko?
Shari ko kullo wa kanku.
Warware mana sharri.
Ibro ya kira ka ya saki matarsa saki uku, amma ka aure ta kwana nawa?
Bayan sati.
Bayan sati ɗaya Ka sake ta.
sisi na ba.
To wannan sharri ne, haramun ne a musulunci. Ko kai bai kamata kai wannan bacin naka a matsayinka na musulmi.
Ba da kuɗi na zan aure
ta. Ga Allah. Abin da nake gaya maka ba magana ta nake gaya maka bacin naka.
Sani magana ne.
Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce la'ana Rasulullah ta zama al-muhallil wal muhallil lahu. Ma'aikin Allah ya ce Allah ya tsine wa mutumin da wani ya saki matarsa saki uku suka shirya da shi ya aure ta ya sake ta ta dawo wajensa. Shi mai auren an tsine masa, shi ma wanda ya sakin an tsine masa. Kuma tsini wannan ta Allah ce da ma'aikin Allah. Ni abin da nake gaya maka ba magana ta bace sunaka ba, kuma ni za ka kalla ba, ka kalli girman Allah da ma'aikin Allah.
Ana gyaran ma.
Ka ji tsoron wannan al'amari.
Eh, na ji.
A ji tsoron Allah ce naka.
To, ba komai, na gode. Ban tafi.
Allah huta gajiya. Allah huta gajiya.
Kana ya wuta malam.
Saka lafiya.
Ya alaba mu alheri.
Amin amin.
A gaida uwar gidan.
To ta yi da kyau.
Ya Alhaji.
Bismillah.
Za a lali.
Bismillah.
Saboda me kika zo?
Madalla. Madalla. Bismillah mana bismillah. Eh.
Barka da yake Alhaji.
Bismillah ta ho. To gashi ko yau.
Allah saka alheri.
Allah saka. Sukurma. Sukurma. Sukurma.
Amma kai kana kuma Alhaji.
Sukurma.
Alhaji barka dai da
Yawwa.
Sukurma an ga kuɗi.
Yawwa.
Kai. Ni wallahi na rasa kasassaɓar da ta sami wannan abu wallahi. Ah. Ni bai shi wannan a zuwa yi maza a yi abin mana dan ni wallahi na gagga ga an yi wannan abu. Kai.
Salamu alaikum.
Waye?
Naka ne.
To shigo mana.
Alhaji yana ciki?
Shigo.
Salamu alaikum.
Amin.
Ya Alhaji.
Barka dai.
Yawwa. Wallahi yanzu nake tafi da gaggawa.
Dawo nan.
Ya Alhaji.
Yawwa, ka gani?
Kai. Alhaji alhamdulillah. Na ga gida yayi komai.
Yawwa ba gyara.
Ba gyara. Gida yayi komai.
Ai wannan gida ne kawai da musamman na gina shi don saboda huta.
Kai daidai yawwa. Ka ga anan abun da ake nema na rufin asiri ya riga ya samu.
Yawwa. Kuma dan Allah dan Annabi.
Dama ita ko bata san wannan gida naka bane ne ita ko baka gaya mata.
Bata sani ba.
Yawwa.
Bata sani ba. Kai dai da Allah da Annabi ka dai riƙe alƙawari. Ana yin auren nan dan Allah da Annabi. A ta daɗe ta yi sati.
Wani na sati Alhaji?
A waya misali ma.
Ai daga 3 ga wata Alhaji zan fara murtuke.
Yau
fara canza fuska da rasa kaina da rasa manufa.
Ka shiga da bala'i.
Eh.
Dan Allah da Annabi ka taimaka.
Ko hakurin hana wani abu. Dan an nema in yi masifa in more kaga na samu makama.
Zan aiko ma da wasu kaya manya-manyan kaya. Ka rinka shiga da Allah ta gani a faɗa.
Eh ba Na gode.
Yawwa. Yawwa.
Na gode.
Madalla.
Ba komai wannan abu ka kwantar da hankalinka. Tunda da ni na ɗauki alƙawari na ce maka zan iya.
Kayan Allah da ba wani abu Alhaji.
Da tunani ma nake yi a irin kaya-kaya nan da yake ina da irin wayannan guraren da yawa.
Wannan abu mai sauƙi ne. Eh. To.
Da yabo su kujerun in taimaka ma da su a daɗa shigarwa nan, sai na tunani ai akwai wani gyara da zan ma.
Eh, a kai min can? To ba komai.
Eh, in dai ka sake ta wannan gidan na bar ma.
Alhaji wannan abu ai mai sauƙi ne.
Shikenan.
Yanzu da wani gun ka kai sai ka zo kana tunanin to wannan abu zai yiwu ko ba zai yiwu ba.
Ƙwarai kuwa, na gode.
Nan ko da yake ni ne hankali kwance.
Na gode.
Haji Ibro mai jama'a.
Dan Allah ba.
Ya kamfanin. Da an jima.
To madalla.
Na yi, an yi ni lafiya.
Haji Alo, lafiya kalau. Lafiya lau. To ya lafiya lau.
Na yi, an yi ni kalau.
Lafiya kalau.
Kwana biyu.
Ya gida?
Lafiya kalau, sai yau kuma Allah ya shiru shiru.
Ya yaran gidan duk lafiya?
Duk kalau muke.
Ya su baban?
Alhamdulillah, na ce yau kwana ta dawo.
Madalla. Hajiya ta dawo ne? Ita ku dan dawo lafiya.
Lafiya kalau ne. Dukan kalau sai.
Kin san eh?
Na ce na ga shiru.
Wallahi kin san harkokin ne sai a hankali.
To ai shi ne abin da nake.
Harkar rayuwar ma gaba ɗaya sai a bi da binta a sannu. Domin
Ka san shi sha'anin aure yanzu ko ba yara ba ne. Saboda aure in za a yi shi a tsaya fi sabilillahi a yi shi. Kaga iyayenmu kusan ba abin da ake cewa manyan mutane sai irin wannan, ba su yadda da yau a zo gobe a zo ɗin nan ba. In za ka fito wannan abu kai ba yaro ba ne ba yarinya ba, a yi shi a marmarci a gama. Amma gaskiya duk abin da zai ja lokaci kar mu nemi rena wa iyayenmu hankali da mutane hankali. Duk abin da za a yi shi dama ina so in same ka. Kullum ka san shi Alhaji yanda yake.
Hajiya Tsige.
A to ai gaskiya ne.
To alhamdulillah. A na ji daɗin wannan magana taki da kika faɗa mu. Domin ni kaina dama an ce ita kanta ma harkar rayuwa kullum ɗan ada buri ba zai taɓa ƙarewa a gunsa ba.
Hakika.
Kamar yadda kika ban wannan haske na cewa duk abin da Allah ya hore mu a cikin wannan harka in kawo, ni ma yanzu kusan a shirye nake. Kuma in Allah da wannan abu da kika faɗa ba zai ma kai wani lokaci ba cikin satin nan, dan ba zan iya ce miki yau ba. Amma tun daga gobe in sha Allahu ki sa ido, kuma dukkan abin da ake na harkar aure ni ba rabawa zan kawo wannan ce daga bana kawo wannan ba.
Ƙwarai.
Gaba ɗaya komai da komai za a kawo.
Ƙwarai.
Kuma Allah ya tabbatar mana da wannan abu.
To Ubangiji Allah amin summa amin.
Allah ya kuma yi mana zaɓi mafi alkhairi. Na kuma ji daɗin wannan jawabi naki da kika yi.
To shi ke.
Zan koma.
To na gode. Sai an
Sai ko sai na sati in Allah ya kai mu.
To shi kenan. A lafiya.
Madalla. Ki gaida mutan gidan.
Madalla. To Allah sanya alheri.
Barka da zuwa.
Sana zuwa.
Alaikum.
Yau sana zuwa. Sana zuwa.
Barka dai. Ina gajiya? Lafiya lau. Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Alhaji, na ga sabuwar mota.
Eh, ai na ƙara wata motar ne.
Na zo mun ne. Allah ya sanya alheri.
Awa.
Eh, amin amin.
Allah ya sanya alheri.
Amma
Amin amin.
Allah ya sanya alheri.
Adal.
Allah ya saka.
Malam Hambali, ina gajiya?
Alhaji. Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Ya aiki kuma?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ashe an yi canjin mota.
wallahi kuwa.
Wallahi an ƙara mota.
Wallahi wallahi wallahi
Amin amin. Amin amin.
Allah ya sanya alheri.
wallahi.
Wancan ɗin ne saboda dai 'yan harkokin sun mata yawa.
Ga kasuwa ga yawace yawace eh.
Ga ce ne kuma.
Madalla. Yawa. Yawa. Amu amu. Dangana. Gano wannan din don Allah. Idan alhajin ma baya nan ka ce ya same ni a can wajen da muke sai da siminti.
To.
Yawa. Yawa. Yawa madalla. Madalla. Yawa to madalla. Madalla. Dai kaya ai suna tafiya a can ko?
Alhaji, kaya suna tafiya.
Yawwa. Yawwa. Jiya mutanen nan da na bari na ce za su kawo kaya wancan na Ashaka sun kawo kuwa? Wannan direban?
Ya zo.
Ya zo?
Ya zo.
Wannan jar mota ce ko kuma a farar?
Farar ce.
Yawwa. Da kwazo kenan.
Kwarai kuwa.
Yanzu idan sun sauke ka ɗauki 20,000 ka bashi ka ce kyauta in ji ne.
To an gama.
Eh, a bashi 20,000 saboda yana da kwazo.
An gama Alhaji.
Ai wato in gaya ma ita harkar kasuwanci kaga na gaya ma Nijar ɗin nan? Kaga Nijar ɗin nan lokacin da muka fara kai kaya? Dama zuwan mu na farko in gaya ma jama'a suka yi ta aka sai.
To wala Alhaji su suka ban labari da Alhaji Alhaji soja.
Yawwa.
Kyaftin wannan na soja na Duku.
Naji amini na. Amini na ne ai.
Yau ake lokacin da na auna wannan simintin.
Yawwa.
Sai ce in zo in same ka in kawo in gidan da kai wanda mutumin Najeriya da Na ce to zan zo in samu shi Alhaji.
Kwarai kuwa. Kwarai da gaske.
Tunda dama yana shugabancin Ashaka.
Sosai kuwa.
To bara in zo in same ka ka jarraba hanyar Libya ɗin nan.
Eh, okay, eh Libya ko?
Eh, Libya ba.
Libya ƙwarai da gaske.
Shi yasa na ce ka dan jarraba ka gani.
To babu wani abu.
Saboda harkokin suna shiga.
Yanzu ƙarshen shekarar nan za mu yi tunani.
To.
Kai manaja. Abinda muka tattauna in ya so sai mu tunanin wanda za mu tura Libya nan, in kuma kai ne za ka bar Nijar ɗin ka koma Libya. To duk dai ɗaya. Ko kuwa?
Eh, shi wannan duwan ɗin shi Ba'are.
Eh.
Abokin shi ɗan Ladi.
Yawwa.
Ya nuna cewar kowane kayan ka in dai an auno ya zo cikin Nijar ya zo nan Durku. To zai in dai da sunanka ne zai bugo oda a ɗauko su a jirgi a kama su Najeriya.
Da kyau. Da kyau.
Eh, abin da
Don Allah in ka je ka ce masa ina godiya.
Dama abin da ya ce da Allah idan
Kuma dangana. Da Allah turo amarya ta zo ta kwashe wannan kayan mu.
Tare.
An gama da kaya kuma a banza haka rakatan a gaban mutane.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na
Ne ma Eh, ita ce ai.
Alhaji, amarya ta kace? Amarya, amarya, a gida lafiya ko? Kuna lafiya lau? Alhamdulillah. Bari in baki 1000 ba da yawa daidai daga hanyar muke.
Kuma har da ɗawainiya. Sai ki je ku raba ke da ya taki. Ai wato irin wannan kasan suna ni suna burge ni in gaya maka.
Ai Alhaji, ai dan ma baka abin.
Wato za ka ga an fito da al'adu kamar yadda suke tun ainihi.
Kwarai kuwa.
Ai yalla mu duk wannan kale-kalen banzan duk da muka gane. Kaga iyali na nan kullum faɗin da nake musu ni wannan kasan suna na waje ba fa na son su.
A gaskiya
An ba ta muku tarbiyya da tarbiyyar yaran ku in gaya ma iska. A tafi kuma a baku. Kuna da na sani. Duk irin wannan sace-sacen a ina yara suke ganowa?
Duwa Amerika ne, China ɗin nan marasa kyau ɗin nan.
Da haura katanga. A to duk da ire-iren su dai can.
Ire-iren su ne. Kwarai kuwa.
Amma yanzu wannan yaushe za a abin da ya saba ka'ida?
Ina. A duk kayan
Kuma abu ne da kake ji. Za a faɗa ka ji da harshen ka.
Kwarai kuwa. Wallahi wallahi wallahi.
Bari mu je ɗan taka muku.
To madalla.
Dangana.
Assalamu alaikum. Alhaji Gani.
Bari mu je ɗan taka muku.
To shi kenan. Ah, sannu gure. Sannu gure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ina wuni malam?
Yarinya lafiya Lafiya kalau.
An wuni lafiya? Ba gajiya.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya yau?
Lafiya lau.
To madalla. Kuma daga can mana ki zauna. Kuma daga can. Samu gurin ki zauna. Lafiya da kike tafi da ranar nan fatsar fatsar haka?
Wallahi lafiya lau, na zo ne ka taimaka mun ka rufa mun asiri.
Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya.
Amin summa amin. Mai gidana ne kullum in ya fita in ya zo ya ce mun ba kuɗi, kullum ya zo ya ce mun ba kuɗi. Eh, sai nake so ka taimaka mun a shawo mun kansa.
To bari in gaya miki wani abu. Yanzu zancen mai gidanki ya zo kullum ya ce ba kuɗi bai taso ba.
Ya kamata ni abin da zan baki shawara tukunna ba ma maganar taimako ba, don wannan shawarar tawa ita ce taimakon.
Haka ne.
Ya kamata ki ji tsoron Allah, domin rayuwa yanzu ta yi wahala. Kuma zancen a zo a taimaka maki akan mai gida ai ba shi ya taso ba. Yi ke wanne irin zaman kike da mai gidan nan tukunna?
Zaman aure.
To ya kamata a ce kin zama mai biyayya. Kuma daman addini ya tabbatar da ko mutum garin kwaki ya samo ko ma menene ya kawo gidansa, in dai na halal ne ya fita haƙƙin iyalinsa. Amma mutum ya ɗebo kaji da duk abin da ya ɗebo ya kawo iyalinsa ba na halal ba, to wannan bai fita haƙƙin iyalinsa ba. Saboda haka ki ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, don Allah yana cewa wa ma mata'ul duniya illa gurur. Rayuwar duniya ba komai bace sai dai rudi. Wannan ƙyalƙyalin na duniya kada ya ɗauke ki har ki zo ki dinga ƙoƙarin ki jefa shi mijinki a cikin wata wahala wadda kuma alƙiyama a zo a yi dako dako. Saboda haka ya kamata ki koma gida ki ji tsoron Allah kuma ki bi aure sosai. Duk abin da mijinki ya ce ki masa, ki masa.
To Allah ya taimake.
Kin fahimci abin da nake gaya miki ko?
Na fahimta.
Yawwa. Lalle ya kamata ki gaggawa ki koma gida.
To shikenan, Allah ya taimake mu.
Kin gane ko?
Na gode.
Akwai ji tsoron Allah a bi aure ba.
To shikenan, na gode.
Mace ba ta da wata sutura sai ɗakin mijinta.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya taimake mu.
To madalla.
Sai an jima.
Sauka lafiya. Madalla.
Allah buwa ya gagara misali. Allah mai arzuta bawansa lokaci guda ni cin naka wannan gida na ne. Allah mai iko. Allah na gode maka. Allah ne ma godiya. To, rabo ne kana tafi ma sun karo ka baka sani ba. Allah mai iko. To yanzu wannan gida duk kayayyaki da yake ciki kamar yadda ya mallaka mun ba abin da zai cire shi na zama mallaka sa. Ga kayan danne dannan tura. Roguwar hammaman tun da Allah ka arziki. To ai yanzu kan na je jangwala gwada je dan ba ina ake danna ba. Abin shi ga shekara ta bari in fara ta kan na gefe. To bari in bari sai an zo an karatanta mini. A'a. To na ga wuta ta zo. Shi kenan na ga gu na farko. Zan koma in zauna. Allah mai iko. Allah na gode maka. Alhamdulillah, Allah ne ma godiya, godiya ba za ta kare ba. Dan shi har abada dama baka taɓa yin roƙo ya tashi ya taɓe a banza ba. Allah kuma majidin du'a'i. Ni dai kan wannan karo Allah ya amsa addu'a ta hanyar da bana taɓa zato. Gunda da ba a ji daɗin sa ba ma ni kuma. Yanzu kai cin za ka bashi a mai laushi bai. Bismillahirrahmanirrahim. Kar kuma in je baccin ranar jan dogon bacci. Kai kai kai.
Ni wannan abu wallahi gani ma nake kamar ma ba ta dawo ba wallahi. Wai ni me yasa ma ne haka ne dan Allah da annabi me yasa ne haka? Haba. Amma wallahi wallahi gaba ɗaya na yi asara. Ni wai ina mamaki a ɓata min rai a wajen zan huce a gida me ya dalili me yasa? Kuɗi na zama na banza wallahi tallahi.